Hukumar kula da harkokin kiwo da sana'o'in dabbobi na jihar Gombe, L-PRES, ta shirya taron ba da horo na kwana 2 wa makiyaya da masu sana'an dabbobi da ke ƙananan hukumomi 11 na fadar jihar Gombe. Farfesa Usman Bello Abubakar shine shugaban hukumar L-PRES. Ya bayyana wa manema labarai dalilin shirya wannan taro na horaswan, inda ya ce hakan zai taimaka wa masu kiwo da masu saye da sayarwan dabbobi a kowane fanni. Ya bayyana haka ne yayin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala horaswan da ya gudana ɗakin taro na otel ɗin White Hill da ke fadar jihar Gombe.
Mun kira wato mutanen da suke da hannu da shuni da ya shafi sana'ar dabbobi su zo su saboda ba su bita dangane da kasuwancin dabbobi da wadda suke producers da kuma processors da kuma marketers da ya shafi dabbobi. Duka a ba su a ilmance ta ya za a yi mu'amala tsakanin mai saye da mai sayarwa, kuma ta ya za a inganta musu sana'ar da suke yi, kasance kowa ya yi sana'arsa bisa ga amana da gaskiya da kuma fahimtar juna ba tare da an samu rashin jituwa tsakaninsu ba. To shi ne muka, kuma da muka tashi muka tsara su, kowane fanni mun ɗauko mutane, mun ɗauko makiyaya, na mun ɗauko wadda suke sarrafa dabbobin kaman su mahauta da kuma masu kiwon kaji da kuma masu kiwon fata da masu duk wani sana'a dai da ta shafi dabbobi har dillalai duka mun kira su saboda su zo su ba su a zamanance, a ilmance, me ya kamata, ta ya za su yi mu'amala ta cinikayya tsakaninsu da ta gaskiya da ta za ta ba da jituwa kuma ta inganta abin da suke yi, shi ne muka yi.
Profesa Babangida Muhammad Musa daga Jami'a Mallakar Jihar Gombe GSU, yayin da yake ba da horon kan dabarun kasuwancin dabbobi, ya bayyana hanyoyin da za a bi wajen haɓaka kasuwancin dabbobin a zamanance.
Mai siyarwa ya ce yana so, to sai an isa inda duka biyu muka amince. Sannan kuma a negotiation akwai compromise. Wai ba a bari a kwashe daidai. Lokacin da ka
Sai ya yi compromising, sai ya haƙura da wani abun da burinsa ne
domin abun ya yiwu. Wataƙila daga gida ya tashi.
Mun zanta da wasu daga cikin mahalarta taron, inda suka bayyana mana irin yadda horon zai ƙara inganta musu sana'o'insu wanda ya shafi dabbobi a dukkan matakai.
Sunana Modibo Yahaya, ni ne chairman na Miyetti Allah na makiyayan jihar Gombe gaba ɗaya, da shanu da tumaki da komai da komai. To a zahiri wannan taro da aka kira mu muka halarta a yau, taro ne na ilmantar da makiyaya gaba ɗaya akan sha'anin kasuwancin abin da suka kiwata. Wannan kuma a zahiri ya ilmantar da mu sosai, domin kuwa wani lokaci za ka samu cewa mutum ne zai kiwata dabbarsa na shekara da shekaru, amma sai in ya je kasuwa, 'yan tariya sai su tare dabbar, su ba shi abin da ya kai 500,000, sai su ba shi 200,000. Su kuma in sun je kasuwar shanu sai su sayar da shi 500,000. Kaga biri bai kashi ba, mai wahala a kai daban, wanda ke cin albarkacinsa kuma daban. To wannan L-PRES ta ilmantar da mu, ta kira mai ilimi akan ciniki, ko malami ne a jami'a ta Gombe State, ta jihar Gombe, ya zo ya ilmantar da mu abubuwa da loki da kuma sirrin kasuwanci generally akan irin wannan kasuwa. Saboda haka ashe in an duba za a gane cewan ba kuma bar cewan su ƴan dillalai sun tafi ba, a'a. Kowa ya riƙe gefensa. Mai kiwo ya riƙe kiwo, dillali ya riƙe dillancinsa, amma fa da gaskiya.
Sunana Zara Isa, Simi Kidaye na Gan Allah na Gombe State.
Eh, abubuwan da zai inganta shi ne mai da hankali, kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya shi ne yake mai da hankali akan duk wani ci gaba da ka gani a duniya ko a Najeriya ko a Gombe.
In ka ga ci gaba saboda kwanciyar hankali, kuma gwamna shi duk abin da ka gani na tashin hankali yana ƙoƙari ya kwantar da mutane, ya daƙule wannan abu.
Horarwan da ya gudana ne ƙarƙashin hukumar kula da harkokin kiwo da sana'o'in dabbobi na jihar Gombe, L-PRES, tare da haɗin gwiwar Babban Bankin Duniya, wanda hakan zai ƙara haɓaka harkan kiwo da makiyaya da masu saye da sayarwan dabbobi a jihar. Daga jihar Gombe, Umar Muhammad Gadam, Arewa Bridge Media.